Shugabanninmu waɗanda aka yi tayi na siyasa, ba abin da ya sa suka sallama mu ga Turawa, suka sallama mu ga makiya, sai don tsoro. Tsoro ne ya tasiri a kansu. A duk lokacin da shugaba zai hau, ko da lokacin kamfen ya yi ta barazana, zan yi kaza, zan yi kaza in na hau. A duk lokacin da shugaba zai hau, ko da lokacin kamfen ya yi ta barazana, zan yi kaza, zan yi kaza in na hau, zan yi kaza. To a duk lokacin da ya hau, aka tabbatar cewa shi zai ci, su Turawan suka gano wannan shi zai ci, ko kuma suka ga shi ne yake da ra'ayi wanda ya dace da nasu, to za a neme shi a zo a yi yarjejeniya da shi. To za mu baka mulkin nan, za mu yi duk yadda za mu yi ka ci, amma ka sani akwai kaza, akwai kaza, wanda su ne dokokinmu da sharuɗanmu, dole ka kiyaye. Idan ko baka yi haka ba, to ka san cewa dai mu muka baka ko mu za mu karɓe. Don haka za mu sa a yi maka kaza, za mu sa a yi maka kaza. To sai a masa barazana, to sai ya tsorata. Haka idan ya hau, ba abin da zai iya yi sai abin da ya dace da manufofinsu, ba wai manufofinmu ba, ba manufofin addininmu da al'adunmu ba. Idan ya je neman taimako, ce ba za mu taimaka maka ba sai ka yarda da kaza da kaza da kaza. Dole ya ce ya yarda, saboda ya dogara da su. A ɗauka a bashi, shi kuma ya zo yi ƙoƙarin sai ya tabbatar da wa'annan dokokin da suke kuma sun saba wa musulunci, sun saba wa al'adunmu. To tsoro yana yin tasiri, kaga mutum yana yin abin da ba ma ra'ayinsa ba ne, kaga mutum yana yin abin da ba niyyarsa ba ce ba. Wasu abubuwa da suke ba ma da son su suke yi ba, sai dan tsorata su da aka yi akan wannan. To shi yasa wa'annan da suka zo, da yake su sojoji ne, kaga ba irin barazanar da ba a yi musu ba, amma ba su tsorata ba, ba su firgita ba game da al'amarin wa'annan makiya din. To wannan rashin tsoron shi ya tabbatar da su, wannan rashin tsoron shi ya tabbatar da su, ya kuma ba su jajircewa, kuma suke ƙoƙarin tabbatar da manufofin da suka dace da al'ummar su. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya taimake su. Dan haka shi tsoro, ar-ru'bu aqwa silahin yakunu alal adu, shine makami mafi ƙarfi da ake amfani da shi akan maki. Tsoro, idan Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyar maki, to ba zai iya wanzuwa ba, ba zai iya tsayuwa da kafafuwansa ba. Wannan kuma shi yake nuna maka ashe wato zuciya ita ce muhallul irada wa tadbiri lil badan. Zuciya ita ce muhalli na irada da kuma gudanar da gangar jiki.